الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, madaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai, da ya bamu dama, ya bamu lokaci, ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. A yau 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah yau shine darasinmu na farko ga iyaye mata a wannan gari mai albarka. Kamar yadda muka ɗauki shekaru masu tsawo muna yin wannan karatu na iyaye mata, to bana ma ga shi dai Allah ya kawo mu. Muna yi wa Allah godiya da ya sa muna da nisa nisan kwana, kuma muna yi masa godiya tabaraka ta'ala da ya girmama mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama. Ina addu'a kafin na fara da 'yan uwanmu, iyayenmu mata da suka mutu, wanda bara muna tare da su, iyayenmu mata da Allah ya musu rasuwa, wanda bara muna tare da su, bana kuma suna kabari. Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu rahama. Ba sai na kira gwaggwance, addawance, matar wane, yarinya wance, kaza kaza ba. Na san an yi mace mace da yawa. Akwai ɗalibanmu da su muka yi karatu bana bara, bana gashi yau ba sa nan, babu su. Akwai iyayenmu maza da suka mutu a wannan gari. An yi mace-mace a wannan gari, an mutu da yawa a wannan shekarar. To sai dai Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Mu ma idan lokacinmu ya zo, ya Allah ka sa mu tafi a sa'a, kuma ka raba mu da fitintinin duniya, ka ba mu alkhairin wannan duniya, ka raba mu da sharrin da ke cikinta. Yau darasinmu na farko za mu yi ne akan wajibcin kulawa da hakkin iyayenmu a kanmu, saboda ku ai mata ku ne iyayen. To za mu yi magana ne akan hakkin iyaye, musamman mata, akan 'ya'yansu, ko hakkin iyaye gaba ɗaya akan 'ya'yansu. Yanzu ke uwa ce, kin haifa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da yawa. In ma baki haifa ba, gobe za ki haifa. To yana da kyau ku san me ya kamata ku koya wa 'ya'yanku na kulawa da shi na haƙƙoƙinku da Allah maɗaukin sarki ya wajabta muku a kan 'ya'yanku su kula da shi. Biyayya ga iyaye, da'a wa iyaye wani abu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda yana da alaƙa da dukkan ɗan adam, namiji ko mace. Idan an ce a bi iyaye, to magana ta shafi namiji. In an ce a bi iyaye, Maganar ta shafi mace. In an ce a bi iyaye, maganar ta shafi manya, ta shafi ƙanana. Saboda an samu hadisai masu yawa da suke nuna mana cewa biyayya ga iyaye yana da tasiri. Idan mutum ya bi iyayensa, yana da tasiri shi ma nasa 'ya'yan da zai haifa su bi shi. Idan baki gane me nake nufi ba, idan ke a yau baki bi mahaifiyarki da ta haife ki ba ke, to kar fa ki taba tsammanin 'ya'yan da za ki haifa za su bi ki. Musamman ina magana akan yara 'yan mata da suke gabana, 'yan zamani da ƙananan yara masu tasowa, mazansu da matansu, wanda yau saba wa iyaye a wurin 'ya'yan wannan zamani ba ma wai wani abu ne baƙo ba kawai. Yawanci iyaye suna kukan cewa kawai 'ya'yansu ba sa bin su. Ki ga yarinya ƙarama budurwa 'yar shekara 15, 16 tana nuna wa uwarta yatsa. Ki ga yaro ƙarami da bai kai ya kawo ba yana daka wa iyayensa tsawa. An wayi gari yau iyaye tsoron 'ya'yansu suke yi. Tsoro. Yanda mace take tsoron kare, yadda ɗan adam yake tsoron zaki da giwa, wallahi akwai 'ya'yan da ba a iya taɓa su. Ka haifi ɗa, saboda bala'in zamani da fitinar zamani, ya ɗaga yatsa ya nuna ka, yana gaya maka baƙar magana. Kai ka haifi ɗan, amma yana gaya maka magana. Ka haifi ɗa, baka isa ka buɗe baki ka ce ya bari, ya bari ba. Ka haifi ɗa, baka isa ka hana shi ya hannu ba, baka isa ka ce yayi yayi ba. Ka haifi ɗa yana cikin yalwa da wadata, amma ba zai taimake ka ba. Wata mata ta ce, "Malam, ɗana Allah ya masa duk abin da zai masa na dukiya, amma ni gani nan ya banni cikin talauci da baƙin ciki da bashi." Ta ce, "Wallahi malam, ba zan ɓoye maka ba, tsoronsa nake ji in buɗe baki in ce ya saya min kaza ko ya yi wa ƙannensa kaza ko ya yi wa kaza." Ta ce, "Wallahi tsoro nake ji malam, gabana yana faɗuwa nake buga masa waya in masa magana." Matan nan tana cikin ku wallahi. Tana cikin ku. Kuma yana cikin 'ya'yan garinku. To irin wannan haihuwa me amfaninta? Ki duba yadda ke wahalar naƙuda da ɗaukan ciki. Wannan ɗa idan ba a same shi ba, auren ma har tangal-tangal yake. Wance kan yau kaza, ko yau ɗin nan da asuba ina buɗe waya sai da wani da shi da matarsa suka turo min dan Allah a taimaka musu da maganin samun haihuwa. Na ce to an yi aure shekara 1 shiru, shekara 2 shiru, shekara 3 shiru kenan. Ana neman 'ya'yan, amma ba a sani ba ma in an haifi 'ya'yan me za su gadar. Wallahi muna cikin matsala ko muna cikin damuwa ba ƙarama ba. Haka ina kira gare ku da babban baƙi da wasali, ba haihuwa ba, da na haifa me na yi, ba haihuwa ba, da na haifa wace tarbiyya ne wa 'ya'yana. Da haka akwai hadisai da yawa da suke nuna in kin bi iyayenki, to ke ma naki 'ya'yan za su bi ki. In ka bi naka iyayen, kai ma naka za su bi ka. Kuma biyayya ga iyaye mimma aqarratul fitratu sawiyya, tunani da tsari da Hankali na ɗan adam wanda yake na daidai ya tabbatar da bin iyaye abu ne mai kyau. Wattafaqat alaihi ash-shara'i'u samawiyya, shari'o'i na sama duka, duk shari'ar sama, duk doka da ta zo daga sama, da bambancin shari'o'i da shekaru da lokaci, da bambancin annabawa da zamani, duka babu wani addini da ya zo ya goyi bayan saba wa iyaye ko cin mutuncin iyaye ko wulakanta iyaye ko barin iyaye a cikin matsi. Wa huwa khuluqul anbiya'i, biyayya ga iyaye ɗabi'u ne na annabawa. Wa da'abu salihina, kamar yadda kuma shine hali na salihan bayi na ƙwarai. Bin iyayen nan, tsohuwar kiɗin nan, baban kiɗin nan, yi musu da'a dalilun ne ala sidqil iman, akan gaskiyar imaninki, gaskiyar imaninka, da karamun nafsi da husnul wafa'i. Nan ake gane mutum mai karamci, nan ake gane mai cika alkawari, ɗan arziki, ɗan albarka, ɗan alheri, mai bin iyayensa. Biyayya ga iyaye, ya ku iyaye na mata, kun ji cewa ake iyaye mata, ku ake wa gata, ku aka ce a bi ku. Yana cikin kyawawan abubuwa da ake ce da su min mahasini ash-shari'ati al-islamiyya, kyawawan abubuwa da shari'ar musulunci ta zo da shi. Kuma wannan yana nuna cewa mutum ya yadda shi bawan Allah ne, kuma ya yadda ana iya bashi doka ya bi. Shari'ar musulunci ta kula da hakkin kowa, bata tauye hakkin kowa ba. Don haka su ma iyaye an ce a ba su hakkinsu. Biyayya ga iyaye, shari'ar musulunci ta sanya shi yana cikin mafi girman abubuwa da suke ƙara wa mutum kusanci zuwa ga Allah. Saɓa wa iyaye, cin mutuncin iyaye, wulaƙanta iyaye, tozarta iyaye, fusata iyaye, baƙanta wa iyaye, wannan uƙubarsa, azabarsa, hukuncinsa yana cikin mafi munin hukunci da shari'a ta yi bayani da ɗan adam zai gamu da shi bayan ya mutu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. الله تبارك وتعالى يا وجبتا يا hukunta hukunci na dole kar a bauta wa kowa sai shi. Kin ji doka ta ɗaya? Wannan maganar ana koran shirka kenan, ana koran bauta wani ba Allah ba, ana koran hada Allah da wani wajen bauta. Baiwa Allah, kake zama mushirka, kake zama mai bin boka, kake zama matsafiya, kake zama yar bunne-bunne, yar rataye-rataye, yar makale-makale, wanda yau mata da yawa ba su yadda su rayu ba sai da binne-binne, neman sa'a a wajen malami, zan je ni ina neman kaza, Kishiya ba za a zauna da ita ba yau sai ka kama kafa da malamai, sai an yi kaza, an yi kaza. A'a, kama kafa da Allah shi fi muke alheri. Ba bautar rana, ba bautar wuta, ba bautar inuwa, ba bautar kaza. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada wa rana, dan rana bata isa bauta mata ba, duk da babbar halitta ce a cikin halittun Allah. Kar ku yi sujada wa wata, duba girman wata, Allah ya hana a bauta mashi. Ku yi sujada wa Allah da ya halicci waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wannan shine tauhidi. To abu na biyu da Allah ya faɗa cikin ayar, wa bil walidaini ihsana, to ku kyautata wa iyayenku. Shi yasa aka ce birrul walidain qarinu tauhid, bin iyaye dan uwan tauhidi ne. Wallahi ina wannan karatu ina cikin damuwa ƙwarai. Kullum na karanta waɗannan ayoyi sai na ce ina ma iyayena suna raye yanzu. Wallahi ina gaya muku, wallahi. Na'am, lokacin da nake raye da su na san ayoyin, amma wataƙila burin in taimaka musu da daman na taimaka musu yanzu ya fi. Allah musu rahama. Kullum ina karanta wa mutane ayoyin bin iyaye sai na ce gagara ɓasa, amma mu namu iyayen babu. Wallahi ina gaya miki wannan hajiya, ke ma za ki zo ki shiga wannan yanayi, ki nemi ma uwar da za ki iya taimaka mata ma ki samu aljanna ta hanyar ta, babu ita ta tafi. Ki nemi uban da mahaifin naki da shi ne za ki masa biyayya ta dalilinsa, baya nan ma. Wanda ƙofar bin iyaye ƙofa ce ta samun rahama. Kuma matsalar shine yawancin iyaye su suke riga mu tafiya. Yawanci kana tare da uwar sai ka ji ta mutu. Da ke nake kina ta tsiya wa uwarki, wa mahaifiyarki, ran da aka binne ta zaki zo ki kuka, mijinki ya ci mutuncin ki ya wulaƙanta ki, babu uwar da zaki je ki mata kuka ta share miki hawaye sai kishiyar uwa. Kishiyar uwa ku sai dai ta daɗa hura miki wutan bala'i. Kishiyar balbalin bala'i. Ku riƙe iyayen kwano biyu, ku yi haƙuri da su, ku girmama su, ku nemi aljanna ta hanyar su. Daman ba dole ne kowa ɗabi'arsa ya zama ɗaya ba. Allah zai iya jarraban ki da uwa mai faɗa, da uwar da ba ta gane abu da wuri. Allah zai iya jarraban ki da uwa mai son duniya. Allah zai iya jarraban ki da uwa mai kaza. Wata yarinya ta zo tana ta mun kuka, tana shishsheka, yanzu auren nan na kawo an kora, na daɗa kawo, mama ta ce ba ta yarda da shi ba, na rasa me yake mun daɗi. Na ce duk wannan shishsheka da kuka da kike yi, kin kawo uwarki ta hana, kin kawo uwarki ta hana, soyayya ce da ƙauna, ba ta son ‘yarta ta faɗa cikin wahala. Amma ba lalle ne ki gane ba. Ku ko ‘yan matan zamani da girma ya kama ki, soyayyar ce sai take rufe miki ido. Saurayin ya cancanta bai cancanta ba, tunda dai yana bugo miki waya ƙarfe 3 dare ya hana ki bacci, ai shikenan kina ganin ba wanda zai hana ki aure shi. Kamar mutum ne an kawo masa abu mai daɗi a gaban sa yana sha'awa ya ga yau yana tare da wannan abu. Yawancin 'yan mata, ina da karatun da zan yi akan 'yan mata bana masu rawar kai akan harkar zaɓen saurayi, da gigita akan saurayi, da rudewa akan saurayi, saboda ya yaudare ki, ya sayi hankalinki, ya ɗebe tunaninki, Kin ɗauke soyayyar da ta uwar da ta uban, soyayyar uwa kin bawa saurayi, soyayyar uba kin bawa saurayi, soyayyar ƴan uwa kin, a duniya ba wanda take gani in ba wannan saurayin nata ba, shi kadai take gani. Jarababbiya, fitinanniya. Sai an zo an yi auren, ki zo ki kwashi kashinki a hannu. Ina jiye miki tsoron auren da za ki saba wa uwarki ki je ki bi wani namiji. Ina jiye miki tsoron wannan auren, kuma ina miki jan kunne, wallahi wannan auren bai fiye albarka ba. Auren da aka ci mutuncin iyaye aka yi shi, wallahi bai fiye albarka ba. Auren da aka saba wa iyaye aka yi shi, ‘yan mata ku ji da ku nake, bai fiye albarka ba. Auren da aka raina hankalin iyaye aka yi shi, aka yaudari iyaye aka yi shi, aka nuna ra'ayin iyaye bai isa ba aka yi shi, ga fili ga mai doki. Wallahi mama ba ta ganewa, shi ma baba wallahi al'amarinsa duk ba fahimta yake yi ba. Eh, ai yana turo miki kati, ai ya sai miki iPhone 13, ai ya sai miki waya, ai ya kawo kayan azumi. Wataƙila ɗan luwaɗi ne, wataƙila ɓarawo ne, wataƙila mai auri saki ne, wataƙila mai dukan mata ne, wataƙila uwarsa ba ta da kirki, wataƙila uwarsa ba za ta bari ki ji daɗin auren ba. Wataƙila, wataƙila, wataƙila ana gano miki matsalar da ke baki hango ta ba, ƙwaƙwalwarki ƙarama ce ba ta da faɗi. Amma tun da ƙirjinki ya ɗaga, ke ma kina ganin kin kai matsayi, ke ma yau budurwa ce, ke ma kina al'ada, ai daidai kike da uwarki. Wannan hanyar kowa ya bi ta wallahi. Wannan hanyar budurcin kowa ya bi ta, duk wata tsohuwa ta bi ta. Wannan rawar kai na budurci kowa ya yi. Amma ki tambayi labarin me ya faru ne da aka yi kaza aka yi kaza. Sako ne gare ku 'yan mata, ku kula. Bana ina da sha'ani da ni da ku. In Allah ya sa da sai kun gama haɗuwa tsakiyar azumi zan yi duka da guduma, zan zo ranar zan zo karatu in fasa kai, amma ba mai zubar da jini ba. Allah ya sa kuna ganewa. Da haka Allah ya bamu albarkar biyayya ga iyaye, Allah ya bamu rahama ta da'a wa iyayenmu. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Idan girma ya kama ɗaya daga cikinsu, baba ko mama suka girma tare da ke, tare da kai, ko dukansu, to ba a musu tsawa, ba a ce musu kash. Kamar yanzu in ce wannan malamin, kash, me yasa ka ajiye min wayata anan? Kash, me yasa baka kafa kyamarar nan da wuri ba? Kamar yanzu in ce wa matata, ka me yasa baki kawo min ruwa da wuri ba? Ka har yanzu baki kawo min dibinin zan yi buɗe baki ba. Wannan matata ce zan iya gaya mata, don ku na isan faɗa ko ban isa ba? A faɗa in ji. Yawwa, ku ce ka isa malam har da ƙari. Yawwa, amma uwa fa ban isa ba wallahi, ban kai ba. Ba a cewa uwa kash, ba a cewa uwa don me, kuma ko laifi ta yi maka ba za ka mata tsawa ba, ba a mata tsaki. Zama da ke sai haƙuri, hajiya tsufa ya kama ki. Ba a gaya wa uwa haka, ba a ce wa uwa, ba a ce wa uba, ba na ce ba, ban gaya muku ba, ba a gaya wa iyaye haka. Kai, ko da ta ruwan sanyi ne, ba a gaya wa iyaye ce, hajiya ban gaya miki cewa kar ku yi kaza ba, to gashi abin da nake faɗa. Ba a gaya wa iyaye, sai dai a ce to daman neman ba da shawara, Allah shi ne shaida mun ba da shawara a bito, amma dai ba a fahimce mu ba.
Kin ga kin isar da saƙonki cikin me? Girmamawa. Wallahi hajiya, wallahi malama, babu abu mai ciwo irin ɗanka ya saba maka. Kowa ma ya maka ba daidai ba, amma ɗanka ya fanɗare maka, ɗanka ya yi jayayya da kai, ɗanka ya sa ka kuka, ɗanka ya hana ka bacci, ɗanka ya jefa ka tasku da bala'i. Babu ciwon da ya kai wannan. Amma yau 'ya'yan ga sunan, in ba mu same su ba mu gigita, idan ba mu haihu ba mu damu. In an ɗauki ciki ai ta addu'a Allah ya sa a sauke lafiya. Mace ta yi naƙuda ta kusa mutuwa, ƙafa ɗaya na duniya, ƙafa ɗaya na lahira. Duk wata mai ciki ta ta yawo da cikin nan riƙi-riƙi, a kai ta asibiti, a kashe kuɗi, a yi menene. Duk wahalar da ta sha tana bulluko da ɗan nan ta manta da wannan wahalar gaba ɗaya. Sai ta ji ba abin da take so a duniya in ba shi ba, kullum yana ƙirjinta. Ya hana ta bacci kuma tana son sa. Ya cije ta a nono, cizo mai zafi, amma kuma ta ce wayyo ka cije ni, sai a daɗa juya masa a bashi ɗayan kuma ya daɗa ciza. Kai yara suna sha'aninsu. Naga wani jariri yana shagwaba, na ce wayyo lokaci ya ƙure. Na ai malam shagwaba tana jariri, ba mai shagwaba ya more wa rayuwar duniya irin jariri ai. Kai rashin mutunci kuma a taimake ka. Uwarki ta miki haka, ke yau wani sakayya kika mata a yau? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, gaya musu zance mai karamci, zance mai girma, zance na mutunci, zance na kimantawa. A ƙanƙan da kai ga iyaye, a shimfiɗa musu fuka-fuki na rahama da tausayi da jin ƙai. Ana so mu rinka tausayin iyayenmu, ana so mu rinka jin ƙayin iyayenmu, kuma ana so mu rinka yi musu addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙaramin yaro. Allah kai musu rahama, Allah ka ji ƙan iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Allah ya ce shi ne ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Wannan ayoyi duka suna cikin suratul Isra'i aya ta 23 zuwa aya ta 25. Ga misalin annabawa da su ma masu biyayya ne ga iyayensu a matsayin misali. Annabin farko Annabi Yahaya. Annabi Yahaya Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani cewa mutum ne mai bin iyayensa, mai biyayya da da'a wa iyayensa. Annabi Yahaya Allah ya yabe shi Alƙur'ani bai zamanto mai girman kai wa iyaye ba, bai zamanto mai saba wa iyaye ba. Allah ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Allah ya ce wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Wannan gaba ɗaya akan Annabi Yahaya ake cikin suratu Maryam aya ta 12 zuwa aya ta 14. Allah ya yabe shi ya ce ya Yahaya, ya Annabi Yahaya, ka riƙi littafi da ƙarfi. Allah ya ce mun ba shi hukunci yana yaro tun yana ƙarami. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare masa kimarsa da darajarsa, duk da mutum ne mai girma da ɗaukaka da matsayi, har ya kai matsayi irin na annabi, amma Allah bai Bai taɓar da shi da saba wa iyaye ba, don duk wanda ya saba wa iyaye taɓaɓɓe ne. Taɓaɓɓe a cikin mutane shine mai saba wa iyaye. Allah ya yabe shi, ya ce mai biyayya ne ga iyaye, sannan kuma bai zama mai girman kai ba, bai zama mai sabon Allah ba. Kin ji annabi na farko? Ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Isa, ya ce shi ɗan Maryamu ne, shi bai da uba. Shi Isa shi ne mutumin da a duniya Allah ya halicce shi ba uba, don Allah ya nuna isarsa, ya nuna girman mulkinsa da sarautarsa da buwayarsa da kambamarsa. Asali ɗan adam bai zai yi bai da uba ba, dole mutum yana da uba. To sai Allah ya halicce shi bai da uba, amma yana da uwa. Waye ubansa? Babu, shine amsar. Dan Allah ya nuna zai iya yi ne. In an ga dama za a iya halittarsa da uban ma ba uwa. Allah mai iko ne akan haka. To ba ma Annabi Isa ne kadai abin mamaki ba. To ga Annabi Adam kan da Allah ma ya halicce shi ba uwa ba uba. In an tambaye ki waye baban Annabi Adam, babu. Waye mahaifiyar Annabi Adam? Babu. Shi bai ma san uwa ba, bai san uba ba. Shi kuma dan Allah ya nuna mana ashe mulkin nasa da isarsa ta kai, mulkin da isarsa ta kai ya iya halittar mutum da uwa ba uba, ya kuma iya halittar mutum babu uwar babu uba. Mu bi a hankali da lamarin Allah, mu yi taka tsantsan da sha'anin Ubangiji. To wannan Annabi Isa bawan Allah ne, shi ma Allah ya yabe shi mai biyayya ne ga mahaifiyarsa, tsohuwarsa ita ce Nana Maryam. Duk wata Maryam ɗin da kika ji a duniya ta biyo bayan mahaifiyar Annabi Isa. Kuma duk wata Maryam da kika ji, Maryam ko Merama ko Maryamu ko duka dai ko Mero, dan ba irin yadda ba a murkuɗe sunan nan. Mero ba shi ba ne, Maryam shi ne da Maryamu duka ta biyo bayan wannan mahaifiyar Annabi Isa. Allah ya ce, ya faɗa da kansa, qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Akan Annabi Yahaya Allah ya ce wa lam yakun jabbaran asiya. Shi kuma akan Annabi Isa da kansa ya ce wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan duka akan Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne, shi da kansa ya faɗa. Wannan raddi ne ga 'yan Kirista da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. A'a, cewa inni Abdullahi, da kansa ya ce ni bawan Allah ne. Da haka duk abin da za a yi na yabo ga Annabi Isa ko girmama shi, to sai dai a ce bawan Allah ne. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Raddi ne ga waɗanda suke cewa Annabi Isa shi ma Allah ne. A'a, cewa inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Sunan Annabi Isa Abdullah, sannan kuma annabi ne. Allah ya ba shi littafi kuma Allah ya tsare shi, ya ce wa ja'alani nabiyya. Kuma Annabi Isa Da kansa ya ce Allah ya sa ni in zama mai albarka. Ko a Hausa ai cewa ake Allah ya masa albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu albarka. To shi Annabi Isa da kansa yake yi wa Allah godiya, ya ce wa ja'alani mubarakan, Allah ya sa ni na zama mai albarka duk inda nake. Sannan ya ce Allah ya mun wasiya da in yi sallah da in ba da zakka ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. To me yasa Kirista ba sa sallah? Ga Annabi Isa, Yesu Almasihu ya ce, ya Kiristan duniya ku jiya saƙo gare ku, Yesu Almasihu ya ce wa ausani bis salati, Allah ya mini wasiya da rinka sallah. Me yasa Kirista ba sa sallah? Me yasa Kirista suna cewa suna bin Annabi Isa amma ba sa bin maganar Annabi Isa? Me yasa ba sa ba da zakka? Me yasa Kirista zai tara kuɗi bai zai ba da zakka ba? Wa zakka, Annabi Isa ya ce Allah ya ce in ba da zakka ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. To kun ga daga nan za mu gane cewa lallai suna kan kuskure kuma ba a daidai suke ba. Allah ganar da su. Muna tare amma ba su fahimci shari'a ba, ba su fahimci musulunci ba. Muna sha'awa, muna so muga Kirista ya gane addini. Muna so muga muna tare da Kirista ya musulunta yana sallah. Mu je masallaci tare da shi, mu je wajen wa'azi tare da shi, mu yi harkokinmu na duniya yau da gobe tare da shi, yana sallah muna sallah, muna so. Musulmi ba abokin faɗan Kirista ba ne, ba abokin gaba ba ne da za a zo da an gan shi a ce a yaƙe shi ko a yi kaza da shi. Da'awa muke, muna kira ne a zo a gane wannan addini. In dai da gaske ake Annabi Isan ake so a bi, in dai Yesu Almasihu nan da ake kira ana rufe ido ana kiransa, to ga abin da ya ce. Ya ce Allah ya ce ne sallah, to sai ku je ku yi sallah. Wani ya ce ai malam in sun je Jerusalem suna sallah, in sun dawo gida ne ba sa yi. Duk kiristan da ya je ziyara Jerusalem, cikin ziyarar da suke yi suna sallah irin tasu. To me yasa an kun dawo Najeriya ba ku yi? Me yasa an kun koma Ghana ba ku yi? Me yasa an kun koma ƙasashen ku ba ku yi? Ashe sallar tana da asali. Ashe dai wannan maganar da Qur'ani ya faɗa din haka ne. Allah ganar da su. Yace wa barran bi walidati. Annabi Isa ya ce ni mai biyayya ne ga iyayena. Duk kiristan ƙwarai in dai yana bin Annabi Isa ne, to ya kamata a gan shi yana bin uwarsa da ubansa. Kuma ina tsammani ya kamata a cikin addinin Kiristanci ma a samu haka. Ban karanta Bible da yawa da yawa ba, amma dai na ga ya kamata irin waɗannan maganganu masu tsada da suka fito Yesu Almasihu ya faɗa, to ya kamata kuma a cikin addinin ku akwai. Duk Kirista ya bi uwarsa ya bi uban shi, kuma hakan yake. Muna kyautata to babu wata shari'a da za ta saba wannan tunani na bin iyaye. Ya ce ban zama mai girman kai kuma shaki dan wuta ba. Da haka mu addinin musulunci muna girmama Annabi Isa, kuma dan aljanna ne Annabi Isa. Dan ya Allah ya ce wala yaj'alni jabbaran shaqiyya, ba shaki ba ne, shaki shine dan wuta. Da haka muna son Annabi Isa, we are respecting Annabi Isa, muna mutunta shi, muna son sa, muna ƙaunarsa. Mu a addinin mu ya kamata Kirista su gane, a addinin musulunci duk musulmin da ya buɗe baki ya zagi Yesu Almasihu ya ridda. A addinin musulunci duk musulmin da ya faɗi bakar magana ga Yesu Almasihu Isa ɗan Maryam ya ridda. A addinin musulunci duk wanda ya ce bai yarda da Yesu Almasihu ba, bai yarda da Isa ɗan Maryam ba, ya bar musulunci. Ku duba adalci. To amma mu me yasa Kirista ba sa mana adalci, ba su yarda da Annabi Muhammadu ba? Ku yi mana karamci mana.
Mu ma ku yadda da namu da annabin kamar yadda muka yadda da naku. Amma su a wajensu annabi ƙarya ne, shari'ar manzon Allah ba su yadda da ita ba. Shi kuma abin mamaki, annabi mai rahama, annabi mai tausayi, annabi mai jin ƙai, shi kuma ya yi umarni da a girmama Annabi Isa, kai a girmama dukkan annabawa. Shi ya kawo ƙur'anin da ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Duk wani annabi mu a wajen mu ɗaya ne, yana da matsayi, yana da daraja a wajen Allah. Wannan shine haƙiƙanin koyarwar addinin Musulunci akan annabawa. Yanzu Yahudawa suna da'awar suna son Annabi Musa shine nasu. To mu ma Musulmi Annabi Musa namu ne, kuma babban mutum ne. Annabi ya ambace shi, Qur'ani ya ambace shi. Abin mamaki, ku duba yau faɗan da Yahudawa suke da Musulunci da Musulmai. Ku duba yau yaƙin da Isra'ila take wa Falastinawa, tana kashe su saboda musulmi ne. Ku duba yau faɗan da shugaban ƙasan Amerika yake ta ƙoƙarin ƙullawa da musulmi, yana so yaƙe su, yaƙi Falastinawa, yaƙi 'yan Afghanistan. Amma abin mamaki, da ba Yahuda yana da hankali, babu wani annabi a cikin Alƙur'ani da Allah ya ambace shi da yawa irin Annabi Musa. Da Allah ku duba adalcin addinin Musulunci, ku duba karantarwar Musulunci, kyakkyawan karantarwa, aya aya barkate da Allah ya yi ta kiran Annabi Musa a cikin Alƙur'ani. Musa, Musa, Musa. Wallahi yadda aka ambaci Annabi Musa da yawa, ba ambaci Annabi Muhammadu ba sunan shi. Amma yau ku duba yadda faɗan da Yahudawa suke da addinin Musulunci, dukan ya mana yawa. Kirista su faɗa da mu, Yahudawa su faɗa da mu, Majusawa masu bautar rana, masu bautar wuta su faɗa da mu. Mu kuma gashi addinin mu ya ce a girmama waɗannan annabawa gaba ɗaya. Duka wannan in kin haɗa, abin da yake nuna lalle addinin Musulunci addini ne na adalci. Shi ya tattaro ne gaba ɗaya, a girmama wancan, a mutunta wannan, a kimanta wannan. Amma ya laita suna jin wa'azinmu. Ina ma da Kirista zai tsaya ya saurari karatunmu da bayaninmu, da zai mana adalci ya ji mu, wataƙila ya tsinci wata kalma. Akwai wata baiwar Allah, Kirista ne ba musulma ba ne, ta turo mana a wannan fejin namu na Facebook. Ta ce ta daɗe ta ga malam baya karatu. Ta ce tana bibiyan mu. Ta ce duk wa'azin da ake a gabanta ake farawa, a gabanta ake gama, kuma amma ba musulma ba ne. Na ji daɗi, na ce Allah sa ta musulunta. Haka wani shi ma Kirista ne, daga Lagos yake shi kuma. Ya ce yadda nake bin karatun kamalan, wasu musulmin ma ba sa bi. Wata magana ce na yi, ya ga kamar na yi zafi a cikin magana, sai ya kira ne yake rarrashi na, ya ce in malam, na yadda a cikin 'yan uwanmu 'yan Kirista akwai wannan masu wannan abu, amma fa ba mu kaɗai ba ne, ku ma musulmi masu sallah malam, a cikin ku akwai masu yi. Wallahi yadda ka san ya zuba min ruwan ƙanƙara. Na ce oga gaskiyarka, a cikin mu ma akwai. Amma wataƙila lokacin da nake bayanin na fuskanci ɓangare ɗaya, na yi ta magana a kai. To daga nan ne na gane. Ya ce min ni ba musulmi ba ne, ni Kirista ne. Ya ce duk wa'azin da kake yi ina bibiyanka da kisan annabawa, ina jin daɗi da tarihi da kake kawowa, kuma ina ƙaruwa, na kuma gyara halina da yawa daga cikin wa'azukan da kake da karatun da kuke yi. Na ce amma baka fara sallah ba? Ya ce da saura dai tukuna. Allah ya sa ya fara sallah. To wallahi suna nan da yawa. To irin wannan a hankali a hankali aka ce wai a juri zuwa rafi dai ko wata ran a ɗan kurɓi ruwa a sha. Allah ya sa mu gane, Allah ya ganar da mu. Kenan wannan addinin namu yana nuna cewa yana girmama dukkan addinan nan. Addinin Musulunci yana girmama Kiristanci, yana girmama annabin da Kirista suke cewa annabinsu ne.
Kamar yadda Yahudawa, Ƙur'ani ya yi ta magana a kansu da kuma da'awarsu na cewa suna bin Annabi Musa, amma ko ɗaya Allah bai taɓa sukan Annabi Musa ba, ko ɗaya Allah bai taɓa sukan Annabi Isa ba. Yanzu wannan bai sa da Yahudawa da Kirista su dama fura da nono da siga mai zaƙi su ba wa musulmi ya sha ba, su ce zo mu zauna lafiya. To amma wani lokacin ma malamansu a coci ba haka suke gaya musu ba. Mu ɗin ma malamanmu wani lokacin akwai masu yin abubuwa wanda yake ba na daidai ba. Allah shiryar da mu duka gaba ɗaya. Ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Amincin Allah ya tabbata gare ni, in ji shi wa Annabi Isa, shi ke ba da labari akan shi, ranar da aka haife ni da ranar da zan mutu da ranar da kuma za a tashe ni a raye. Kenan wannan yana nuna, ina so ku gane wannan ayar, yawma wulidtu, kenan Annabi Isa haifansa aka yi. Kenan ya kamata Kirista su gane Annabi Isa fa Maryam ce ta haife shi. Annabi Isa fa ba faɗan Allah ba ne, yana fa da uwarsa fa. Wace ce uwarsa? Na Maryam. Wa ya faɗa? Shi ya faɗa da kanshi, wassalamu alayya yawma wulidtu. To ya za a ce an haifi Allah? Inda Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, to ya za a ce an haife shi? Kun ga ba daidai ba ne wannan tunanin. Wa yawma amutu, ya ce da ranar da zan mutu. A'a, to Allah kuma ya mutu? Ashe maganar da Kirista suke cewa Isa Allah ne, kenan ba Allah ba ne. Yan Trinity, Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta, inji Qur'ani cikin Suratul Ma'ida. To yaya in shi Allah ne, ya zai ce wa yawma amutu, ranar da zan mutu? Da haka mu musulmi mun yadda Annabi Isa haifarsa aka yi. Mu musulmi mun yi imani Annabi Isa zai mutu, amma yanzu bai mutu ba, yanzu yana sama kuma zai sauko a ƙarshen duniya. Allah ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, inji Qur'ani. Wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba a soke Annabi Isa ba. Wannan gicciye cross din da ake da hoton cewa ya soke Annabi Isa an tsire shi, Allah ce ba a kashe shi ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba a kuma tsire shi ba. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke kai shi ne sama. Da haka Annabi Isa yana sama har yau ɗin nan. Allah ya masa jinkiri kuma zai zo a ƙarshen kiyama, zai sauko. Manzo Allah ya faɗa Annabi Isa zai zo cikin alaman tashin alƙiyama, zuwan Annabi Isa. Annabi Isa shi zai kashe Dujal. Dujal zai zo, ba mun yadda Dujal zai zo ba? Tunda mun aminta Dujal zai zo, to kuma Annabi Isa shi zai zo ya kashe Dujal. Duka wannan ya kamata a ce Kirista, abokanan zamanmu Kirista, ya kamata su gane wannan karatun, su fahimci wannan bayanin. Walakin shubbiha lahum, kamarsa ne kawai aka kawo musu, amma ba ainihin Annabi Isan shi ainihinsa ne suka soke shi ba, kuma ba shi suka kashe ba. Zai zo zai umarni da adalci shi Annabi Isa. Kuma abin mamaki, idan ya zo shari'ar Annabi Muhammadu zai bi. Da Allah ku duba wani ikon Allah, na mana Kirista suna gane wannan bayani. A ƙarshen kiyama, a ƙarshen duniya, idan Annabi Isa ya sauko, ba da shari'arsa fa zai zo ba. Dan a nuna muku annabawan nan duk ɗaya ne a wajen Allah. Zai zo ya Jaddada shari'ar Annabi Muhammadu ne, kuma ya mutu akan haka. To yanzu kai a matsayinka na Kirista da kake faɗa da musulmi, to annabin naka da kake da'awa ma a ƙarshen duniya ya zo ya bi annabi Muhammadu, kai kuma baka bi annabi Muhammadin ba. Asara 10 da 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Isa dan Maryam zai zo, kuma shi kansa manzon Allah cewa Isa dan Maryam ɗa gana na Maryam, ya ce ɗa gana na Maryam. Kenan mu musulmi muna da aƙidar cewa nan Musa haifarsa, Isa haifarsa aka yi, amma yana da uwa bai da uba. Allah ya sa mu gane. Ina muku wannan bayani saboda akwai ɗalibai a cikin ku, wataƙila a makarantar boko kuna zaune kuna tattaunawa da 'yan uwanku abokanan karatu, ku musu bayani. Wataƙila maƙotanku suna zuwa coci, a musu bayani. Wataƙila in mun ci sa'a mu samu ƙaruwa. Ya ce to wa yau ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni ina raye. Kin ga shi kansa ya ce Allah zai tashe shi a kiyama, kenan shi ba Allah bane. Ub'asu hayya, tashi na za a yi. To ya za a ce yana Allah kuma a tashe shi? Ba zai yi ba. Duka wannan bayanai ne da suke nuna cewa ashe wannan bawan Allah ne, ya tabbatar wa kansa zai ce inni Abdullahi ɗin nan ataniyal kitab. Da ƙarshe dan a kore shakku, Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wancan fa bayanin da ake muku, wannan mutumin shine fa Isa dan Maryam. Allah din da kansa ya ce dan Maryam, ashe ba Allah bane shi, ashe yana da uwa, ita ta haife shi, ita ta yi naƙudarsa. Fadhkur fil kitabi Maryama idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به da Isan kenan قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي إن جاء نبي عيسى يوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Wannan gaba ɗaya ayoyin a cikin suratu Maryam ne. Kissan na Maryam ne da yanda ta haifi Annabi Isa da maganar da Annabi Isa yayi yana yaro ƙarami yana cikin zanin goyo. Gobe in Allah ya so yadda karatunmu za mu tashi akan Wannan fassara waɗannan ayoyi da bayanin darussa da suke ciki don mutane su gane waye Isa ɗan Maryam kuma waye Nana Maryam, sannan meye alaƙar da Allah ya ce Annabi Isa mai biyayya ne ga iyaye. Allah ya bamu biyayya ga iyayenmu, Allah ya bamu da'a ga iyayenmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.